Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 15. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya Amatullah, ina Saifullahi? Me ya same shi? Wani abu ne ya same shi? Dama shi ne ya ce wai ba zan je makaranta ba. Akan wani dalili kuma? Baban Sasa ya tambaya cikin nuna ɓacin rai. Wai dan na ce, wai dan ina ɗauke, wai dan. Amatullah ta tsinci kanta tana mai kame-kame. Jan haka baban Sasa ya ce, wai dan me Amatullah? Wuf Saifullah ya fusge wayar. Dama tun da ya jiyo kukan Amatullah ya san za a rina. Hankalin sai kasa kwanciya biyo bayanta. Ya kuwa tadda ta tana shirin shaida baban Sasa halin da suke ciki. Baban Sasa, shagwaba ce fa irin na Amatullah. Shagwaba irin na Amatullah? Me yasa ka hana ta zuwa makaranta? Ba hana ta zuwa makaranta ne ba, yanzu haka ma shirin kai ta makarantar nake. Ka san halin matar taka, sai a sannu. Shiru baban Sasa kafin daga bisani ya ce a ba Amatullah wayar. Maimakon ya bata wayar sai ya saka ta a handsfree. Yana mai mata gargaɗi da amsar da za ta ba baban Sasa. Amatullah, akwai wata damuwa ne bayan zuwanki makaranta? Idanunta akan Saifullah da ke girgiza mata kai, ta ce a'a baban Sasa, dama shi ne kawai. Kin tabbatar? Kar ki ɓoye min komai. Ba komai baban Sasa. To maza ki shirya yanzun nan ya kai ki. Allah ya muku albarka. Ta amsa masa da amin. Saifullahi na kashe wayar maimakon ya bata, sai ya tusa a aljihu. Baki buɗe take duban shi. Ganin ya juya ya fice daga ɗakin ta biyo shi da sauri zuwa falo. Ko a jikinsa ya wuce zai shiga ɗakinsa, ta yi saurin tsaye da shi. Wallahi ya Saifullahi test gare ni, idan na yi missing carry over ce. Yana murmushin mugunta yake kallonta. To ki ana ki wutan makarantar zan kai ki? Saurare ni da kyau. Wallahi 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 babu ke babu makaranta matuƙar biki da an zubar da wannan cikin ba. Ya yi magana ne yana mai nuni da cikin nata. Bai gushe bai ƙara da ba ke mai baban Sasa ba? Sai ki je gida ki faɗa masa ai. Sha sha sha. Ba carry over ba, Allah ya sa spill over ne. What a local human being. Fuhu ya wuce ɗakinsa. Yanda Amatullah ta bi shi da kallo, hannunta akan ƙirji, tsabagen zafi da zuciyarta ke mata. Ɗakinta ta koma, ta ɗauko jakarta da take ‘yar ajiyarta a ciki, ko da ta ƙirga ‘yan canjinta da ke ciki, ko makaranta ba za su kai ta ba, balle ai magana dawo da ita gida. Bakin gado ta zauna tana zancen zuci. Ta san da abin da Saifullahi ke mata, don cikin da take ɗauke da shi ne. Cikin da ba ita ta saka kanta ba. Tsabage rashin adalci irin namijinta. Nan ta sha alwashin haifarsa, ko da kuwa hakan na nufin ƙarshen zamanta da Saifullahi ne. Wasa-wasa Amatullah na ji tana gani ya hana ta zuwa makaranta. Wayarta kuma ya kashe. Su gogo kuma ya tsara musu ƙaryar wayar Amatullah ta samu matsala. Idan kuma suka kira daga ya ce tana makaranta nan za ta wuni, sai ya ce tana bayi. Dan abin baya damun gogo har ta fara tunanin ko lafiya? Gashi ko abinci ta girka baya ci, balle a kai ga magana mai daɗi ta shiga tsakaninsu. Duniya ta yi wa Amatullah zafi. Ji take kamar tana kurkuku ne har tsawon kwana 3. A na huɗu ne da safe Saifullahi na fita, ita ma ta sa hijabinta. Dan kuɗin da ke hannunta ta biya kuɗin mota, bata zame ko ina ba sai gida. A zaure ta tadda baban Sasa zaune akan tabarma tare da baba Anas. Yadda ta shigo musu afu jajen kamar an koro ta ne yasa suka tsorata. Yanda a tare suke tambayar ta lafiya. Gaban baban Sasa ta zauna tana kuka, hawaye ɗaya na bin ɗaya. Faɗi take baban Sasa, ya hana ni zuwa makaranta. Kwana 3 kenan ya hana ni. Ya kai ni yaƙi, kuma ya haƙi bani kuɗin mota na tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shi Saifullahi ya hana ki zuwa makaranta? Bayan nan ya zo ya gaishe mu kafin ya shige cikin gida, ya ce da mu ya dawo daga kai ki makaranta ne? Shin dama ba lafiya kuke zaune ba? Me yasa biki kira kin shaida mana a waya ba? Tambayoyin da baban Sasa ya jero mata kenan. Shi kuwa baba Anas gyaɗa kai kawai yake. Wallahi baban Sasa ƙarya yake. Ya hana ni zuwa makaranta. Hatta wayar ta ma ya ƙwace tun ranar da na kira. Daina rantsuwa Amatullah, wallahi idan dai Saifullahi ne zai aikata. Ja'iri, kana ganin shi sim sim sim, yaron nan bai da girma sai na jikinsa. Baba Anas ya katse ta. Cike da ɓacin rai ya tashi ya shiga ciki a fusace, kafar shi ko takalmi babu. Baban Sasa kuwa har lokacin bai yarda da Saifullahi zai aikata hakan ba, duk da kuwa Amatullah bata taɓa masa ƙarya ba. A ɗakin Hajiya ya tadda shi, ya yi rashe-rashe yana cin waina gero da kunu. Kallo ɗaya wa mahaifin nasa ya tabbatar da ɓacin ran da ke tattare da shi. Babu shakka, dole ka rashi anan kana karin kumallo hankali kwance tunda ka hana 'yar mutane zuwa makaranta. Cewar Baba Anas yana masa kallon takaici, inda Saifullahi ya ƙware yana mai furzar da waina da ya kai bakin shi.
Jin magana da mahaifin nashi yayi. Baba Anas bai kula da ƙwarewar da Saifullahi yayi ba, ya ƙara da faɗin, matarka tana zaure. Ka taho maza ka yi baban Sasa bayanin dalilin da yasa kana ta zuwa makaranta har tsawon kwana 3, da kuma dalilin ƙwace wayarta da kai, mugu a zalimi. Har ya juya zai tafi ya dawo. Yana mai nuna shi da yatsa ce, ka tabbatar kana da ƙwaƙƙwarar hujja na aikata wannan zaluncin. Kada ka manta, na ɗau alƙawarin yadda kai wa Amatullah kwatankwacin yadda zan yi wa uwarka kenan. Furucin ya daidai da fitowar Hajiya daga uwar ɗaka. Tana mai sallalami take tambayar Baba Anas ko lafiya? Saifullah ya nuna da ɗan yatsa ce, gashi ga ki ai. Kada ka sake ka ƙara minti 5 a cikin gidan nan. Ka fito maza ka same mu. Juya ya fita a fusace. Saifullah ma ya aje abin da yake ci ya biyo bayansa. Hajiya na tambayar ba'asi, ya ce da ita ta jira zai mata bayani. Shigarsa zauren ya tadda Amatullah zaune kusa da baban Sasa, har lokacin bata daina kuka ba. Baƙin ciki da takaicin ganin ta ya tokare masa ƙirji. Baban Sasa kuwa bin saye da kallo mai wuyar fassara, inda Baba Anas ke bin sa da harara. Kusa da Amatullah ya tsuguna, cikin nuna kula ya ce, Amatullah, me ya faru? Me yasa kika zo gida kika ɗaga baban Sasa hankali? Ba ki la'akari da rashin lafiyar shi? Ungwanan! Baban Sasa ya masa da kuwa. Kana ya ƙara da, kai ɗin kana la'akari da rashin lafiyar tawa ne? Da za ka hana 'yar mutane zuwa makaranta? Akan wani dalili ma? Ban fana ta zuwa makaranta ba baban Sasa. Wallahi ya hana ni. Rabona da makaranta yau kwana 3 kenan. Kalansa duka suka yi, ya yi ƙasa da kansa. Yau da na tambaye ka ina yarinyar nan take, ina ka ce min ka baro ta? Baban Sasa ya ƙara tambayar shi. Shiru kake ji Saifullah ya kasa bada amsa. Shirin da kai ya tabbatar mana da gaskiyar Amatullah. Menene hujjarka? Shiru kake ji. Dubakin Saifullah yau Amatu ta ɗaure shi da jijiyoyinsa. Bai taɓa tsammanin za ta masa haka ba. Tunda shi ya kasa amsa mana, ke Amatullah sai ki faɗa mana. A wani dalili ya hana ki zuwa makaranta? Cikin faɗuwar gaba Saifullah ya ɗaga kai, ya kai kallonsa ga Amatullah. Ita ma ɗin kallonsa take, idanunsa cike da magiya yake dubanta. Cikin dabara ya ɗan girgiza mata kai alamar ta rufa masa asiri. Ita kuma ta kawar da kanta da sauri. Ke muke sauraro Amatullah, kada ki ji komai, ki faɗa mana gaskiya. Idan baki faɗa mana damuwarki ba, wa za ki faɗawa? Cewar Baba Anas, wanda ya lura da irin kallon da Saifullah ke mata. Murya a sanyaye, ba tare da ta sake yarda sun haɗa idanu da Saifullahi ba. Ta ce wai, cewa dama cewa sai an zubar. Nauyi ya sa ta kasa ƙarasa maganarta. Saifullahi ko kallonta yake cike da fargaba. Cikin ransa faɗi yake, ashe yarinyar nan ba ta da rufin asiri? Sai an zubar da me? Baba Anas da ya fara ɗago jirgin ya tambaya, cikin addara Allah ya sa zaton shi ba daidai ba ne. Juna biyun da nake ɗauke da shi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baba Anas ya doka salati. Inda shi ko baban Sasa hannu ya ɗora ya ƙirji tsabagen yadda magana ta doke shi. Kai Saifullahi baka da daraja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗin Baba Anas cikin jimami. Shi ko Saifullahi ji kamar ya rufe Amatullah da duka. Tsabagen sabuwar tsana da ya ji ta mamaye shi a zuciyar shi. Kai tsaye furta, ba wai na ce a zubar da cikin ba ne da wata mummunan manufa. Gani ne tana fama da makaranta yanzu, a ce kuma ta ɗauki nauyin haihuwa, wahalar za ta yi mata yawa. Ita a wahale, abin da za ta haifa a wahale, ƙarshen ma karatun nata ya lalace. Ungwanan! Baban Sasa da har yanzu hannunsa ke kan ƙirjinsa ya katse shi ta hanyar yi masa da kuwa. Ɗan tselen uwa kai, ka damu da makaranta shine ka hana ta zuwa makaranta har tsawon kwana 3? Yau na yi da na sanin aura maka yarinya mai daraja irin Amatullah. Da gaskiyar ka Anas, wannan yaro bai da daraja. Ashe ɗan aure zai guji ɗansa na aure? Har ka hana 'yar mutane zuwa makaranta saboda ta aikata mugun nufinka? Wannan rayuwa ina za ki da mu? Baban Sasa ya fashe da kuka. Hakan ba ƙaramin tada Amatullah hankali ya ba. Shi kuwa Baba Anas zaɗa hasalaye, inda ya rufe Saifullahi da zagi, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da aka ɗau wasu mintuna kafin aka samu baban Sasa ya shiru. Yana mai share hawaye da hannun rigarsa, ya ce, Saifullahi wallahi ka ba ni kunya. Ka ci mutuncin zumunci. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Allah ya baka haƙuri baban Sasa. Na ya kuskure, ina mai neman afuwar ku. Cewar Saifullahi. A cikin ransa kuwa da safin yadda zai mayar da Amatullah kwatankwacin tozarcin da ta masa yake. Dan gani yake duniya ba shi da maki da ya wuce ita. Wallahi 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 baka bi na bashi rantsuwa. Ciwon kai idan Amatullah ta yi a sandiyar cikin nan, kuma ya zamanto kai ne sila. Allah ya isa, ba zan kuma yafe maka ba. Baba Anas ya furta yana mai nuna shi da ɗan yatsa. Kana ya ƙara da makaranta kuma wajibi ne. Ko da wasa kada ku kuskura na ji ka sake hana ta zuwa makaranta. Wallahi sai na tsine maka Saifullahi. A firgice ya ɗago yana duban Baba Anas.
Yanda ya girgiza masa kai cikin jaddadawa. Kwarai da gaske, kalle ni da kyau. Yau baka isa ka shiga tsakaninmu ba. Baka isa ka taɓa zumuntarmu ba. Ka yi kaɗan. Iliminka da wayanka ba su yi maka amfani ba. Allah wadaran ilimi irin naka. A sanadiyar ka mahaifina ya zub da hawaye, wanda ni ɗansa ban saka shi ya zubar da hawaye ba, sai kai jika. Allah wadaran naka ya lalace. A'a Anas, kada ka masa baki. Yanzu ma yaya ya ƙare, bale ka masa baki. An ce ɗan sunna ya ƙi ɗan sunna? Cewar baban Sasa. Kai Saifullahi ka bani kunya. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Saifullahi da ya gama haɗa zufa, faɗi yake, ai haƙuri baban Sasa, insha Allahu za a gyara. Ina wayata da ka karɓe? Dama ba karɓewa ne ba, sabuwa ne niyyar siya mata. Amma insha Allahu zan mayar mata da kayanta. Eh, ka gaggauta mayar mata da shi. Yanzu ƙarfe nawa kike da lecture? Baba Anas zai tambaya. Da wutsiyar idanu Amatullah ta dubi Saifullah. Gani yadda yake kallanta da ƙasan idanu cike da tsana ya sa ta yin ƙarya. Dama na safiya ne, kuma lokacin ya ƙure yanzu, sai dai ko gobe idan Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Ka ji kai Saifullahi, gobe tana da makaranta. Ka kai ta, ka kuma ɗauko ta. Kuma juna biyu idan ka ga bata haifo shi ba, to Allah ne ya rubuta ba zai zo duniya ba. Amma ciki dai sai ta haifa. Tashi ki shiga ciki, Allah ya miki albarka. Dama umarnin da take jira kenan, da sauri ta tashi ta shige ciki. Dan ta bar Saifullahi a gaban su baban Sasa, har lokacin ba su daina masa faɗa ba. Gogo ta yi mamakin ganinta, da a tunaninta Amatullah na makaranta. Kamar yadda ta faɗa su baban Sasa, haka ta labarta a Gogo. Sai dai sam Gogo bata ji daɗin yadda ta yi wa Saifullahi ba. A cewa ta me yasa bata fara faɗa mata ba. Hajiya ko idan ranta ya yi dubu ya ɓace, musamman yadda Baba Anas ya haɗa ta da Saifullahi ya musu wankin babban bargo. Bayan fitar Baba Anas, Hajiya ta daɗa jaddada Saifullahi magana auren Ayush. Ta ba shi shawara ya fito fili ya shaida su baban Sasa muradin shi na son ƙara aure. Sai da yamma likis, Amatullah ta yi Gogo sallama ta koma gida, don kuwa mijin nata tun azahar ya bar gidan. Haka ta waye gari ba tare da ta sa sha idanunta ba. Sai gani ta ya aje mata kuɗi akan center table tare da ita takarda da aka rubuta jikar baban Sasa. Yana da tabbacin wannan zai kai ki makaranta ya dawo da ki. Ko da ta ƙirga da gaske zai kai ta ɗin ya dawo da ita. Sai dai iyakacin abin da zai mata kenan, ba batun kuɗin cin abinci. Oni Amatullah, ciki ya ja min zama da yunwa. Amfanin sana'a fa kenan. Allah na roƙe ka ga ganar da mijina. Cewar Amatullah yayin da ta zura kuɗin a cikin jakarta. Ɗakin Saifullahin ta je, ƙofa a rufe. Ta ɗan ƙwanƙwasa ta ji shiru. Sai ta yanke hukuncin ƙila baya gida. Bayan ta tabbatar ta aje masa komai na karin kumallo, ta ɗauki hanya. Saifullahi kuwa tun sassafe ya ɗauki hanyar Abuja domin karɓar ofis ɗin aikin da ya samu a Ministry of Power and Housing a matsayin injiniya. Ba don komai ya doka sammako ba, sai saboda baya son ganin Amatullah. Dan gani yake idan suka haɗu, Allah kaɗai san yadda zai kasance a tsakaninsu, tsabagen haushi da tsanata da ya. Ranar da yunwa Amatullah ta wuni, inda ta yi da na sanin rashin ƙullo abinci daga gida. Ganin abincin Saifullahi yana na inda ta bashi, ya tabbatar mata Saifullahin baya gida. Cikin sosuwar rai da damuwa ta shiga kiran wayar shi, amma babu amsa har ta haƙura. Abincin nashi ta ci, da niyyar girka masa wani. Hakan ko ta yi, amma har bayan isha babu Saifullahi. Ta fara tsorata tana ƙoƙarin kiran baban Sasa, sai gashi ya dawo. Sanda zuwa ya Saifullahi, cewar Amatullah, yayin da ta tashi tana ƙoƙarin karɓar jaka hannun shi. Hannu ya ɗaga mata cike da hantara ya ce, "Ke, da Allah tafi can. Wace miki ina buƙatar sanninki, bare ki karɓi jakar hannuna. Salon ki kala min wani sharrin a gurin baban Sasa? Ki ce na haɗa ki da jaka mai nauyi, ɗan gwal ɗin cikin ki ya zube? Ya Saif, yi wa mutane shiru da Allah." Ya tsaye da ita ta hanyar daka mata tsawa. Shiru tai tana kallon shi har ya shige ɗakinsa. Yadda ta jera masa abinci, haka ta kwashe su da safe. Kamar jiya, yau ma ya aje mata kuɗin mota babu ko na abinci. Haka ta ɗauki kuɗin tana mai roƙon Allah ya sa ya gane. Don kuwa dai ba ƙaramin kewan mijinta take ba. Yadda ya ƙaurace mata ba ta jin za ta iya jurewa. Karin kumallon da ta yi masa ta ɗiba a ƙaramar kula ta sa a jaka, don kuwa jiya ta ji a jikinta. Haka rayuwa ta kasance wa Amatullah har tsawon sati guda suna zaman doya da manja. Ranar da ya kai baban Sasa offer letter ɗin shi, ranar ya masa batun ƙaro auren da yake sanyi. Baba Anas da ya zo ya tarar da Saifullahi na shaida baban Sasa lamarin, ya so ya hana. A hasale ya ce da shi, "Saifullahi, shin har yaushe kai auren da zaka zo mana da magana wani ƙara aure? Kai mai gudun haihuwa, ina kai ina ƙara aure?" Saifullahi ya shiru yana mai dokar da kai.
Duk da magana ta so sa baban Sasa rai, sai ya kawar da son zuciya yana mai murmushi. Ya ce, ai ina ga Anas zai fi kyau mu kalli wannan magana tashi da fuskar arziki. Kaji dai ya ce yarinyar nan tun kafin auren shi da Amatullah suke tare, duk da ya san da magana alƙawarin da na ɗauka. Kuma gashi yanzu ya samu aiki, alhamdulillah. Kuma ƙarin aure abu ne da Allah ya halatta mana. Fatan mu Allah ya sanya alkhairi. Farin cikin Saifullahi baya misaltuwa. A lokacin ya ji duk wani baƙin cikin Amatullah da ya ƙunsa, sanadiyar kawo shi ƙara da ta ya gushe. Ta je ta haihuwa ta lalace, tunda zai auri Ayush ɗin shi ya more rayuwar shi. Sai ka shaida ana sunan mahaifin yarinyar da unguwar da suke, don a yi bincike ko? Ko cikin satin na ai sai a je a gani. Idan Allah ya sa aka sami yadda ake so, zuwa ƙarshen wata sai a kai gaisuwa kamar yadda ka buƙata. Cewar baban Sasa yana mai duban Saifullahi da farin ciki ya bayyana ƙarara a fuskarsa. To baban Sasa, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara lafiya. Bari na je na rubuta yanzun nan ma. Cike da annashuwa ya tashi ya shige ciki, ba tare da ya tsaya jin amsar baban Sasa ba. Baba Anas na mai girgiza kai ya ce, "O, ka ga yadda yaron nan yake rawar kai. Allah ya sa dai ba lasisin wulaƙanta mana ya samu ba." Baban Sasa na mai jinjina kai ce, ko shakka bana ya Saifullahi ba zai wulaƙanta Amatullah ba. Amma ta ranar da Amatullah ta kawo ƙararsa wajenmu, na ɗaya da na sanin auren nan. Allah dai ya sa ƙarshen da na sanin kenan. Amin dan sa Rasulullah, cewar Baba Anas. Kamar yadda ya ce, ba a jima ba ya kawo takarda mai ɗauke da sunan mahaifin Ayush da sunan unguwar da suke a Kano, ya ba Baba Anas. Kafin ya masa sallama ya tafi. Ranar ba Saifullahi ba, hatta Hajiya wuni ta cikin farin ciki. Amatullah kuwa tunda ta dawo daga makaranta a gajiye, gashi zuciyarta na tashi. Ta yi amai a ranar ya kai su uku. Ko ta yi girki kuma Saifullahi ba ci yake ba. Sai dai kwanciyarta a falo. Nan bacci ya fara ɗaukar ta sama-sama. Kamar daga sama ta ji ana tashinta. Cikin wannan hali Saifullahi ya dawo ya tada ta. Ganin babu kula abinci ya tabbatar masa yau bata kawo abincin kamar yadda ya saba gani ba. Kai tsaye kicin ya nufa, ba don yana jin yunwa ba. Sai don ya tabbatar da abin da yake zato. Ai kuwa zaton shi ya tabbata, bata yi girkin ba. Ya sake dawowa falo yana dubanta. Yadda ta yi rashe-rashe tana bacci hankalinta kwance, ba ƙaramin kula da shi ba. Wato ta samu hutu ta daina girki tunda baya cin abincin. Maimakon ta lallaɓe shi ta zo ta bashi haƙuri. Ransa bai ƙara ɓaci ba, sai da ta gyara kwanciya tana ajiyar zuciya yayin da rigar jikinta ta ɗan ɗage. Ɗan shafaffen cikin nata a da, wanda ya ɗan tasa yanzu ya bayyana. Kallon cikin yake cike da takaici. Ya san nan da ‘yan watanni zai zama ƙato kamar ƙwarya. Duk wannan shif ɗin nata ya ɓaci ta koma kamar burtuntuna. Gwara ma na aje wannan girman kan na more ta kafin cikin ya girma ta zama mara fasali. Ya faɗa a cikin ransa yayin da sha'awarta ya taso masa har cikin ransa. Ɗakinsa ya nufa, ya yi wanka sannan ya fito. Na ya tada ta tana ta baccin har lokacin. Cikin takaici ya shiga kiran sunanta. Amatullah, ke Amatullah. Cikin magagin take kalla yadda ya mata tsaye a kai. Malama, ina abinci na? Tambayar da ya jefe ta da shi kenan. A hankali ta murje idanu, kana ta tashi zaune, duk da jiri da ke ɗibata. Kallonsa take cikin nuna rashin fahimtar maganar da ya furta. Gana haka ya sake faɗin, kin daina ji ne? Na ce ina abinci na? Sai da ta yi hamma tana mai rufe bakinta da tafin hannu. Sannan ta ce, gani ne ka daina cin abincin ne, gashi kuma ba daɗi nake ji ba, shi yasa ma ban dafa ba ya Saifullahi. Amsar ba ƙaramin ɓata ran Saifullahi ta yi ba. A fusace ce, idan ba ballagaza ba, wace mace ce za ta yi tunani irin naki? Mijinki ya daina cin abincinki, maimakon ki duba dalilin yin hakan ki ba shi haƙuri. Ina, ke lasisin daina girki ma gaba ɗaya kika samu ko? Ayya mana ya Saifullahi, me yasa baka min adalci ne saboda Allah? Kullum fa ina maka girkin nan kafin na je makaranta, amma haka zan dana kwashe kayana. Hakan ba zai hana da dare na ƙare maka ba. Shi ma haka zan kwashe da safe ba tare da ka taɓa ba. Dan yau ɗaya ban yi ba saboda bana jin daɗi sai ya zama matsala? Wani dalili zan tambaye ka, bayan na riga na san dalilin ba zai wuce akan cikin nan da nake ɗauke da shi ba. A fusace yana mai nuna ta da ɗan yatsa ya ce, ni kike mayarwa da magana haka? Har kin yi tsaurin idanun da zaki iya mayar min da martani? Amatullah ta dafe kai jin yadda yake sara mata tare da furta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni ne shaiɗanin Amatullah? Ni ne shaiɗanin naki? Cikin sanyi tana mai kaskantar da kai ta ce, Allah ya baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi bana jin daɗi ya Saifullahi. Allah ya huci zuciyarka. Yana wani huci kamar maciji ya ce, malama, ni ba haƙurinki nake buƙata ba. Ki tashi ki shiga kicin ki girka min abinci. Tuwon shinkafa nake so da miyar busasshen kuɓewa.
Kallonsa take cike da mamakin rashin imaninsa. A hankali ta ce, "Wallahi ban da lafiya." "To ina ruwana? Ba ke kika zaɓi ki rashin lafiyar ba? Ki tashi ki dafa min dinner jo." Ya koma kujera ya kame yana wani hura hanci. A da dafi Amatullah ta tashi ta shiga kicin, jiri na ɗibata. A haka ta ƙoƙarta ta ɗora tuwon nan. Kafin ta gama ta zauna a kicin ɗin ya kai su 10. Ko da ta gama ta shigo falo ɗauke da kula, sai ganin shi ta yi da roba ta kawai a gaban shi. Ya hakimce yana cin fried rice da kaza. Idanunta cike da ƙwalla ta ce, "Haba ya Saifullahi. Duk wahala nan da ka bani, ashe kana da abin da zaka ci dan Allah. Me yasa haka?" "Saboda na isa. Dole ne sai na ci abin da kika dafa? Ina da damar canza shawara." Kula ta aje inda ta saba ajewa ba tare da ta sake tanka masa ba ta shige ɗakinta. Shi ko daɗi haran shi, don ko shakka babu ya san yau ba ƙaramin ƙuntata a Amatullahi ba. Tana yin sallar isha ta yi wanka ta bi lafiyar gado, tsabagen yadda take jin jikinta. Gashi gobe tana da sammakon lectures don ta safa gare ta. Bata yi cikakken awa da kwanciya ba, bacci ya ɗan sace ta, sai ta ji mutum kusa da ita. Hankali a tashi ta ce, "Lafiya ya Saifullahi?" Don ko bata yi zaton zai shigo mata ba. Cike da takama yana mai jawo ta jikinsa ba tare da ya damu da kunna wutar ɗakin ba. Ya ce, "Haƙƙina zan karɓa." Hankalin Amatullah ya daɗa tashi. Cikin magiya take faɗin, "Dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi wallahi ban da lafiya ya Saifullahi. Ka bari na samu Kina nufin na bari har sai kin haihu? Wa ya ce miki zaki samu lafiya muddin ba haihuwa kika yi ko zubar da cikin nan akai ba? Ba zan iya jira ba wallahi. Haƙƙina nake so, yanzu ma kuwa." Ganin abin da ya taka ya sa Amatullah ta yi shiru bata sake tanka masa ba. Ƙyale shi ta yi kiɗansa ya rawarsa. Sai hawaye da ke bin kuncinta ɗaya bayan ɗaya. Sai da ya gama biya kansa buƙata ba tare da ya tausaya mata ba, sannan ya ja gefe ya kwanciye shi. Tsanar da bata taɓa wani ɗan adam a baya ba, haka ta ji tana ma Saifullahi. A daddafa ta shige bayi, domin ji take ba za ta iya ƙara minti 5 ba tare da ta yi wanka ba. Haka ta yi wankan tana mai fatan ba za ta fito ta same shi a ɗakin ba, amma abin takaicin, tana fitowa ta ga ya kunna wutar ɗakin, ya yi rashe-rashe a kan gado yana waya. Kallonsa ta yi cike da takaici, jin yana furta, "Haba mana Ayush, kin san yadda nake son ki kuwa? Ke kaɗai ce macen da nake ƙauna, sauran matan ai suna suka tara." Ita dai Amatullah ta kawar da kai ta buɗe wardrobe don ta ɗauko rigar bacci. Dan tsabar tsanar da ta yi masa, ba ta ma son ta maida wadda ta cire. Jin Saifullahi na faɗin, "Albishirin ki to, baban Sasa ya amince, next week za su zo a kawo kuɗin aure gidanku." Jack Amatullah ta tsaya, yayin da wani sabon jiri ya shiga kwasarta, har sai da ta samu waje a gaban wardrobe ɗin ta zauna dirshan. Saifullahi ko da ya lura da halin da magana tashi ta sa ta, sai ya shiga jaddada soyayyarsa ga Ayush, yayin da zafafan hawaye suka dinga mata zarya a idanu. Saifullahi ka kiyaye jarabawa Ubangiji. Ai shi ɗa ba a masa haka. Allah sarki Amatullah, kina ganin ƙaddara da jarabawa kala-kala. To fatanmu dai Allah ya baki ikon cinyewa. Masu saurare, wai ina labarin Di Yusuf ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.